إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. Na'am. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba, 13 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekaru 1444, miladiya kuma haifuwan Annabi Isa alaihi salam yau shekaru 2023, wata na biyar, yau kwanakin kwana na uku. Wannan shine majalisinmu na shida cikin darasinmu na Ha'iya na Abubakar ibn Abi Dawuda cikin 505 a Masjidul Ikhlas. To, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Anan mun je hutun abin nan a sallah, yau sama da wata guda ba, hutun azumi da sallah ne ma. To, Allah madaukin sarki cikin rahmansa ya dawo da mu lafiya. Kuma kamar yadda muka sani, rayuwa ba tabbas. In dai ka ga kana raye, to wannan ita ce opportunity da kake da ita har yanzu na ka aikata abin da zai yi maka amfani gobe ƙiyama. Kuma azumin da kanta akwai waɗanda gobe za a fara azumi, Allah ya ɗauki ran abin shi. Wasu a cikin azumin suka rasu, wasu kuma an gama azumin tare da su, gobe sallah sai Allah ya musu cikawa. To wannan duka, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, amma fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Allah ya sa wa rayukanmu albarka da kuma zamaninmu gaba ɗaya. Mun karanta baiti 31 sai muka saya, haka ba? Yau za mu fara daga baiti na 32, inda malam ya ce, wa inna Rasulallahi lil khalqi shafi'un wa inna adhabal qabri bil haqqi mudihu. Wa inna Rasulallah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lil khalqi shafi'un, mai ceto ne ga halittu. Wa inna azabal qabri, lalle kuma azaban kabari, bil haqqi, da gaskiya, mudihu, mai bayyanuwa. To, anan malam ya kawo matsala biyu ne. Na farko ita ce matsala na ceto, na biyu kuma azaban kabari. To ita na farkon, wa inna Rasulullahi lil khalqi shafi'un, wannan in an ce ceto, alwasatatu fi qada'il hawa'iji inda man hiya indahu. Wato mutum ya wuce gaba, ya shiga tsakanin wani mutum da wani gurin kawo masa wata amfani. Amfanin ko a kwato mutum, ko ya sa a yi masa wani taimako ko wani abu makamantan haka. To wannan ita ce ceto lugatan. Istilahan anan abin da malam yake nufi ita ce a ranar ƙiyama mutum ya zama shine wasita tsakanin wani wanda ya laifi da laifin da ya yi, Allah ya yafe masa laifinsa ya sa shi aljanna. Wannan maceto ne. To manzon Allah sallam shafa'an da zai yi suna nan da yawa. Babba a cikinta ita ce ash-shafa'atul uzma a filin daga, abin afwan, a filin qiyama, haka ba? A filin qiyama akwai sayuwa da za a yi na tsawon shekaru dubu nawa? 50.
Shekaru 50,000 tsayuwa za a yi na shekaru 50,000. To in an yi wannan tsayuwan kowa zai gaji, da 'yan wutan da 'yan aljannan, kowa yana Allah Allah a yi hisabi. To za a yi yawo a je gurin Annabi Adam, a je gurin annabi, har za a zo kan Annabi Muhammad sallama. Kowane annabi a cikin ulul azm da har uban bayi gaba ɗayansu, Annabi Adam farko, dukka za su ce a'a, mu ɗin nan gaba ɗaya wannan ba abun nan ba mu kai mu yi wannan abun nan abun ba, ceton nan mu ba za mu iya ba. Saboda kowa zai ce ni ma ina da abu kaza, to yaya, ni ma ina da abu kaza. Sai manzon Allah zai ce ana laha, ana laha. To fadowa da zai je yayi a gaban Allah, wadda Allah subhanahu wataala zai ce mishi irfa ra'sak wa sal tu'ta washfa' tushaffa ɗin nan. To wannan ita ce ash-shafa'atul uzma, wadda sayi wannan kowa ya gaji, manzon Allah sallallahu shine sanadiyan ayi hisabi din. Kenan a kuɓuta daga wannan tsayuwan. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan maqaman mahmudan fadhul arshi mahmudun menene wa hada muhammadun. Shi manzon Allah sallallahu yababbe kenan a wancan lokacin matsayin da Allah ya bashi na ya je yayi sujud, abin yayi sujjada ya roki Allah a yi hisabi nan, matsayi ne wadda ta kai a yaba masa. To wanda ta ce maqaman mahmudan, matsayi wadda yake yababbe. Bayan wannan in za a yi hisabin ko kuma an fara hisabin, akwai mutane wadda sun cancanci a sa su wuta, manzon Allah sallam zai yi ceto ya kwato su su shiga aljanna. Akwai waɗanda a cikin aljannan manzon Allah sallam zai yi musu shafa'a a daga darajojinsu a cikin aljanna. To wannan duka irin ceton da manzon Allah sallam zai yi. Sannan cikin bayin Allah mutanen kirki ma akwai waɗanda za su yi ceto. To wadda rikicin akan ta ne take ba, akan shafa'a. To kafin mutum ya yi wa wani ceto mutumin ya shiga aljanna, sai an samu sharuɗa guda biyu. Na farko, izinin Allah subhanahu wa ta'ala ga shi wanda zai ceci abin nan, zai ceci wani. Sannan shi da za a cece shi kuma sai Allah ya yarda da shi. Shine na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man dhalladhi yashfa'u indahu, wane ne zai yi ceto a gurin Allah illa bi iznihi, sai da izininsa. Kenan sai Allah ya ba da izini tukuna shi mutumin zai samu bakin magana na ya je ya ceci wani. Sannan shi wanda za a cece shi, wala yashfa'una illa liman irtada, ba su ceto sai ga wanda Allah ya yadda. To kenan in ka ji abubuwa guda biyu ɗin nan, kenan kafin ceto ta tabbata dole sai shi wanda zai yi a yi mishi izini, shi wanda za a yi mishi kuma sai an yadda, sai ya zama ba mushriki ba ne ba. To sai wani ya ce to in haka ne me amfanin a cece shi, kawai a saka shi aljannan mana. A yanzu in mutane sun yi wani misali musabaka aka yi, ko kuma akwai lambobin girmamawa da ake bayarwa ba, to in ana bayarwa za a ce maka gashi ka je ka ɗauka. Me ake yi? Za a gayyato wani babba sai ya zo, gashi fa takarda ka ɗauka mana. A'a, ka zo ka saya. Yana zo ne, to me za ku ba shi wahala? A ya zo ya ɗauka ya mika. Me yasa? Saboda nuna girman mutumin ne. Gashi nan kai ma takarda ne aka baka, kila ka ci musabaka an baka 5,000, wannan ma 5,000, amma ce tab wane fa wane ne ya mika mishi. To ba duka 5,000 din ba ne ba. To kenan ceton amfaninta menene? A nuna girma da darajar mutumin nan, shi wanda zai yi ceton. Mun ji wannan maganan ba? To yanzu kawai a dunkule ka fahimta wannan ita ce matsalan shafa'a. Shafa'a ita ce ceto. Ceto akwai na duniya, akwai na lahira. Ita na duniyan misali mutum ne ya yi wani abin, ya yi wani abu an kama shi, wane fa ya shiga matsala, a taimake shi.
Sai ya je ya saya ya roke su, su ce to shikenan yallaɓai, sabida kai an sako shi. Wannan me yayi? Shafa'a ne yayi. To irin wannan ceton, kai ne ka zo ka ce ranka daidai, na yi JAMB fa, na ci 250 wani abu, ina neman abin MBBS. To ya ce to bari zan je. Sai ya tashi ya je ya ce gashi wannan ɗana ne ko kuma wane ne kaza, a bashi. In an baka, bai maka ceto ba? To irin wannan ceton ibada ce wadda ake neman lada da ita, ba zai yi mutum ya karɓa kuɗi a kanta ba. In ji wannan ba? Kai ne mutum ya zo ya ce maka ranka dai gashi nan ana ba da aiki a guri kaza, a taimake ni. To nawa za ka biya? A haram za ka ci in ka karɓa kuɗi. Mun ji wannan magana ba? Wannan ibada ce wadda ba zai yi ka karɓa kuɗi ba. To in dai wannan ma haka, to yaya za ka ce ga mutumin da gashi nan ya samu opportunity wadda yana da hanyar da zai ba mutane 100 aiki, amma mutane 100 nan kowa sai ya karɓa kuɗi a gurin shi? Ko ba haka ake yi ba? Gashi nan ya shiga gurin ya zama yallaɓai ɗin, amma kuɗin da yake samu shi irin shi ba wannan yake gani ba. To me zan samu additional? To wannan additional ɗin nan additional azaba ne. Haramun ne mutum ya karɓa kuɗi a gurin abun nan a irin waɗannan guraren. Amma su lauyoyi da sauransu, wannan su akwai services da suke rendering. To saboda services da suke rendering da karatun da suka yi da sauransu, wannan su za su iya su yi charging ɗinka saboda ayyukan da suka yi. Amma da sunan kayi wa mutum ceto na taimako a duniya, wannan ba zai yi ka karɓa kuɗi ba. Mun ji wannan maganan ba? To wannan ita ce ceton da mutum zai iya yi wa ɗan uwansa. To a lahira, mutum ya kuɓuta daga wuta ya shiga aljanna, wannan ba wanda zai iya yi sai an samu wannan sharuɗa guda biyu. Kai da ka ce za ka yi ceton, an baka izinin ceton? Sannan kai da an ce za a cece ka, a kwato ka ba? Allah ya yarda da kai ne kai ɗin? Saboda haka in ka fahimci wannan maganan, sauran maganan wai mutum ne zai sa ka aljihu ya sa ka aljanna ko menene, wannan duk tatsuniya ne. Wadda in baka bar irin waɗannan abubuwan ba, da kai din da mutumin da ya ce zai cece ka, in kun je lahira za ku gane kuskurenku. Mun ji wannan maganan ba? To sannan wa inna azabal qabri bil haqqi mudihu. Wannan azaban kabari kam abu ne wadda sananne, yana ga darasin mun da ya gabata ma akwai inda mun yi magana akan ta ko? Yawwa. Shi dai azaban kabari abu ne wadda ike ido bai gani. Na daga cikin abubuwan da ake so zuciyan mutum ta yadda ta kudurce ta. Aqida kenan. Ka yadda cewa wal qabru, al-Imam at-Tahawi ya ce wal qabru rawdatun min riyadil jannati aw hufratun min hufarin nirani. Yace ita kabari ko dai ta zama gadina ne cikin lambu ba, cikin lambun aljanna, ko kuma ta zama wani guri ne, wani rami ne na azaba. Allah ya tsare mu. To kaga wannan al-Imam Tahawi ya kawo ta cikin al-Aqidatu Tahawiyya saboda ka sani kuma ka kudurce wannan abu a cikin zuciyanka. Kamar da a risala a muqaddima mun kawo, wannan aiki ne wadda an farlantawa zukatan bayi su yadda. Mun ji wannan maganan ba? To kuma a cikin, wato a duniya, a rayuwar mu, Allah madaukin sarki akwai wasu gurare ko kuma abubuwan da sun faru wadda mutane sun ji, wasu sun gani, Allah ya buga a matsayin misali mutane su yadda cewa akwai azaban kabari. Labari aka bayarwa, mutum ne ya rasu, waɗanda suka je suka binne shi, ɗayan mutumin da ya tsaya a kan shi yana da kuɗi a cikin aljihun shi, to bai sani ba kuɗin nan ta faɗi cikin kabarin. Aka binne mutumin tare da kuɗin, kuma kuɗin da yawa ne. Da ya zo gida ya tarar kuɗin babu, kuma ya tabbatar cewa wannan kuɗin fa a cikin ramin nan. Ya ce to bari, tun da dai kuɗin da yawa ne, zan je in tona. Inda ya jawo wa kanshi matsala kenan. Da ya je ya tona kabarin, sai ya ga kunamu bakake manya-manya cikin ramin.
Wadda shi da kanshi da ya gani ya san cewa wannan fa kunaman nan kunaman kudura ne, ba irin kunaman da ya sani ba. To tun da ka ga abu haka, rufe mana. Sai ya ɗauki wani gongoni ya ce bari wannan ba zan sa hannu ba, bari kawai in nemi kuɗin da wannan doka. Da ya saka gwangwanin, ɗaya daga cikin kunamun ya harbi abin gwangwanin. Azaban wannan abu ne spiritual, na lahira ne, ba na duniya ba. Kaga wuta yana shocking ba? Shocking yanzu abin nan wuta na wannan wadda yake jikin transformer nan, igiyan high tension ba, in akwai wuta mutum ya kama yaya? Ha? Some seconds ba? To mutumin nan da ya saka gwangwanin, ɗaya daga cikin kunamun da ya harbi gwangwanin, shocking da yake jikin kunaman da ya taba gwangwanin ya kashe mutumin, shi da yake so ya ɗauki kuɗin. To kaga wannan kyakkyawan misali ne na azaban da ake yi a cikin kabari. Ka kun tana wancan hadisin, innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin, haka ne ba? Amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawli wa amma al-akharu yamshi bin namima. Kenan a nan manzon Allah sallallahu ya karantar da mu abubuwa guda biyu wadda za su zama sababin a yi wa mutum azaba a cikin kabari. Ita ce ko dai rashin suturtuwa daga biyan buƙata, ko kuma rashin takasansan gurin biyan buƙata. Mutum zai zona ne ya biya bukatan shi, amma fisarin da yi yakan taba jikin shi, kuma a hakan ya je ya yi ibada, zai zama ko kuma za ta zama sababin jawo masa azaban kabari. Sannan kuma annamimanci, mutum ya ɗauki maganan wannan ya kai wa wancan, na wancan ya kawo wannan, saboda ya yada barna a tsakaninsu. Kaga wannan kyakkyawan misali ne na tun da dai an ce maka wannan shi ya jawo ana musu azaba, kenan a lokacin ma a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi ya ce in ba dai saboda za ku daina rufe junanku ba, rufewa ma'ana binnewa, in ba dai saboda za ku daina binne junanku ba, zan roki Allah ya je muku, ma'ana ku ji azaban da ake yi a cikin kabari. Kenan manzon Allah sallam ya ce azaban da ake yi a cikin kaburbura wa mutanen da sun cancanci a yi musu azaba, inda kuna ji in mutum ya rasu za kowa ba wanda zai je abin nan makabarta, saboda abin da kuke ji, ni ne zan je inda nake jin wannan muryan, ba wanda zai tafi. To saboda haka ne sai Allah ya saka shamaki tsakaninmu da waɗannan abubuwan da ake yi. Saboda haka kai me ya rage in an ce maka wannan abun fa ba daidai ba ne, laifi ne, to ka guje ta. In wannan an ce abu ne mai kyau, iya gurgurunka ka yi ta. Fattakullaha mastata'tum. Sannan malam ya ce wala tukfiran ahlas salati wa in asaw fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Ita ce ton akwai Muqbil ibn Alhadi Alwadi'i ya rubuta littafi Ash-Shafa'a. Littafin nan ka koma matsayinka na talibul ilm za ka samu bayani masu dimbin yawa a ciki wadda ka karanta ka samu ilimi da yawa, saboda shi zai kawo hadisan ma da isnadi ne zai kawo, kuma wasu zai saya ne yayi munakashan isnadin. In ji wani magana? Wala tukfiran ahlas salati wa in asaw fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Wala tukfiran ahlas sala, kada ka kafirtar da waɗanda suke sallah, wa in asaw, ko da sun yi laifi, fa kulluhum ya'si, dukkanin bayi suna laifi, wa dhul arshi yasfahu, ma'aboci al'arshi kuma yana yafewa. Wala tukfiran, wannan qutlul insanu ma akfarahu, akfara yukfiru, haka ne ba? Kafara yakfuru, kafara fa yukaffiru, haka ne ba? Wala tukfiran ahlas sala, kada ka kafirtar da, wato kada ka zama mai buga lamban kafirci ga 'yan uwanka musulmi saboda manya-manyan laifin da suka yi. Wa in asau, ko da sun yi ta, ya ce fa kulluhum yasi, shine ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata'un.
Dukkanin ɗan adam suna laifi, laifi bi ma'anar kalima. Wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Wato mutanen da akwai alkhairi tattare da su a cikin su ne wadda sun yi laifi sai su nemi tuba. To laifuffukan nan manya da kanana dukkansu suna rage imani, amma ba su gusar da imani, ba su gusar da imani. To mutumin da yake yin laifuffuka wadda suke ko manya ko kanana, to wannan ba zai yiwu a ce mishi kafiri ba saboda laifin da yake yi, sai an kira shi. Misali, abin da ya yi koda ta kai kafircin, ka san akwai a ce abu kaza in an yi abu ne wadda zai kafirtar da mutum, kaji ɗaya. Kuma akwai inda za a ayyana mutum a ce wane ya zama kafiri. Shi ne suke cewa takfirul mu'ayyan ba, a kafirta abun nan, a kafirtar da wani mutum ayyananne. Misali, zina laifi ne, shan giya laifi ne ba, wannan kaba'ira ne. To waɗannan manya-manyan laifuffukan nan suna kafirtar da mutum ne, ba su kafirtawa. Amma shi mutumin da yake laifin ya ce wannan abin ba ma haramun ba ne ba, kenan ya halattar da abin da Allah ya haramtar ba, to a nan ma ba za ku ce mashi kafiri ba, sai an kira shi, wane eh, a karantar da shi, an mashi wannan abin da ka faɗa ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya faɗa, ga abin da malamai suka faɗa, wannan abin haramun ne, me yasa ka ce halal? In ya ce to shikenan na fahimta, shikenan. Amma in ya ce eh, na sani cewa wannan abin haramun ne, akwai aya akwai hadisi, amma ni ban yadda da haramcin ba, halal ne. To wane eh, ka tabbatar cewa a cikin Alkur'ani da hadisi mun kawo maka aya, mun kawo maka hadisi, mun kawo maka maganganun malamai, ka ji tukunna kuma ka fahimta? Eh, na fahimta, amma baka yadda cewa haram ba, eh, ka zama kafiri. In ji wannan maganan? To wannan mas'ala ce wadda malamai ba sa so ma su buɗe wannan kofan, saboda ƙofa ne wadda su malaman da kansu ma in ka yi tambaya za su ce a'a, ka bari manyan malamai su tattauna wannan mas'alan. Su manyan fa, manyan su ce a'a, wannan ka bari manya su tattauna. To mu me za mu ce? Kawai dai gashi wannan ita ce abin yadda take dai, amma dai Allah ya rufa asiri. Yanzu mun ji wannan maganan ba? To in mutum ya yi laifi, kada ka yi tunanin mutum ya zama kafiri saboda laifin da abin kaba'iran da ya yi. To wane irin laifi ne wadda take kafirtar da mutum? Ita ce shirka. Bayan shirka fa, abin da yake halal mutum ya haramtar da ita, ko kuma abin da yake haram mutum ya halartar da ita tare da ilimi, shi ma za ta kafirtar da mutum. Kenan abubuwa na biyu ne. Mun ji wannan maganan ba? To sai malam ya ce wala ta'taqid ra'y al-khawarij innahu maqalun liman yahwahu yurdi wa yufdihu. Wala ta'taqid ra'y al-khawarij, kada ka kudurce ra'ayin khawarij. Khawarij kam inda ba wata wani state daban ba, ana abin nan a Maiduguri, har jahilai da ba su iya larabci ba, in ka ce khawarij sun sani ko ba su sani ba? Ka sani mana. Abu jikinka ya gaya maka? Ha? Jikinka ya gaya maka menene khawarij? Ba wanda bai sani ba. Khawarij a harcenka na garinku har Larabawa suna ce Boko Haram. Abin nan ka duba wannan tashan Al Jazeera lokacin da ake rikicin nan, sai ga Balarabe boko turanci ba, haram larabci ba, sun hada shi ya zama abu ɗaya. Balarabe sai ya mayar da abin ya zama abu ɗaya, accent na larabci sai Boko Haram yake cewa. Shi bature man kaje sai ya yi amfani da accent din shi ya ce Boko Haram da sauransu. Wannan fassara ce da kuma suna wadda ta bayyana a zamaninka. Dama malamai suka ce al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Abin da za a yi la'akari da ita ba suna ba ne ba, asali me aka yi, irin abin da wancan ya yi, to dukansu abin nan ne. Yanzu misali mutum ya ce wannan babban mutum ne saboda shehi kaza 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 yana neman taimako a gurin shi, ya saka shi aljanna ko ya kuɓutar da shi daga wuta. Yanzu wannan abin da ya yi Da inda ka karanta cikin Suratul Nuh, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan ko wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Saboda ba ambaci wancan sunan ba sai ka ce wannan ba shi ba. A'a, dan jumma ne da dan jummai abu ɗaya ne. To kar ka duba sunan, ka kalli me ake yi. Mun ji wannan maganan ba? To Khawarij yaushe ne suka fara wannan? Wato akwai littafi inda kai talibul ilm ne, al-khawariju nash'atuhum firaquhum sifatuhum الرد على أبرز عقائدهم. الأستاذ الدكتور سليمان بن صالح الغصن shi ya rubuta wannan littafin. Wannan kai talibul ilm ne, ka je ka yi downloading wannan littafin. In kana so ka yi printing, ka zauna ka karanta ɗaya bayan ɗaya, ba wanda zai ce maka kala akan wannan matsalan inda ka karanta littafin. Amma saboda mai tsokaci, a lokacin da manzon Allah sallallahu ya bar duniya, Abubakar ya bari, Umar ya bari, a zamanin Uthman ibn Affan, a wannan zamanin ne suka bayyana. Su kuma asalin abin da ya bayyanar da su ita ce me? Ƙarancin fahimtar hadisai ne da ƙur'anin kansa, tsaurin ra'ayi, al-istibdadu bin ra'ayi, ɗauka abu da zafi, sannan kuma gallabar da ɓangaren ayoyin da suke magana akan azaba. Suka gallab abin nan, suka rinjayar da ayoyi da hadisai da suke magana akan azaba, sun yi wasi da wadda suke magana akan rahma da sauransu. To kaga nan khawarij, nan kuma murji'a, haka ne ba? Su khawarij sun yi abin nan, sun ƙetare iyaka a ɓangaren azaba azaba, murji'a kuma a ɓangaren rahma rahma. Ahlus sunna wal jama'a kuma a sakiya suke. Dama khairul umuri awsatuha. A zamanin Uthman ibn Affan akwai Ibn Sauda. Menene sunan shi ma? Abdullahi ibn Saba. Sun ce in ka karanta littafin nan muka faɗan nan zaka ji labarin shi. Mutum ne na garin Yaman, ba Yahuda ne. Ya shiga cikin musuluncin saboda ya yi barna. Da ya shiga cikin musuluncin ya yi yawo, kuma mutanen da yanzu suke zanga-zangan nan, zanga-zanga in dai kana yi, to wancan Ibnu Saba'in shine ubanka. Shi ne farko wanda ya fara zanga-zanga. Zanga-zanga ba alkhairi ba ne ba, babu alkhairi tattare da zanga-zanga. Shi ne farko wanda ya fara zanga-zanga. Farko ya je ya yawo a garuruwan musulmi, ya tayar da, wato ya yi adulterating na mind na mutane akan a tashi a yi rikici, Usman ɗin nan a cire shi saboda ga abin da yake yi, ga abin da yake yi. Farko ya yi yawo ya bata kwakwalwar mutane, sai ya samu mabiya. Sannan suka hadu ne suka zo garin Madina. Ha? Kawai suka yi abin da suka yi. To tare da shi akwai mutanen da ake ce musu khawarij ɗin, dukkansu sun taru ne sai suka yi wannan barnan. Farkon barnan da suka yi ita ce abin nan, kisan wulakanci da aka yi wa Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan a cikin gidan shi yana karanta Alkur'ani ne, aka shiga cikin gidan shi ta katanga ma aka yi mai yankan rago. Wadda kai dan Maiduguri in ka ji dan abin nan yankan rago aka yi wa mutum, zaka ce to ka saba ji, ko ba haka ba? Ka gani, ka ga a bidiyo, ka ga a foto. Da an ka gani ma zaka ce wannan ni ba na son gani. Yanzu ka ce to kai da Allah wannan. Saboda wato abin har ma yayi yawa. To amma in kai ka ji, kai musulmi yanzu kafin afkowa wannan abin ka karanta littafin da muka faɗa ko ka ji wannan labarin, in ka gani zaka ce a wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, kawai tarihi ne ya maimaita kanshi. Amma tun da suna nan kuma suna yin barnan. In ka karanta Akhbarul Khawarij, shi ma littafi ba, labaran su fa, abubuwan da suke yi da sauransu, waɗannan ka karanta zaka ga irin barna da tafiye-tafiyen da suke yi ɗin. Kuma in ka je Almilal wan Nihal na Shaharastani, shi ma zaka san yaya aqidansu suke da sauransu. A taƙaice dai mutanen nan tsaurin ra'ayi muka ce ba, wato rinjayar da ɓangaren abin nan ayoyi da hadisan da suke magana akan azaba.
Ita ce ta jawo musu wannan bala'in. Kuma bayan wannan, ƙarancin ilimi, rashin wato ilimi na ayoyi da hadisai, abin da aka fahimta a kanta ne kawai za a tafi. Mun ji wannan maganan ba? To Allah ya tsare mu. Malam ya ce wala taku murjiyan la'uban bidinihi. Yanzu ba a aya abin a baitin da ke gabanin wannan wala ta'taqid ra'yal khawarij da gabanin shi wala tukfiran ahla salatin nan, kaman abu ɗaya ba. Na farko, kada ka kafirtar da mutanen da suke sallah, haka ne ba? Na biyu, kada ka zama khawarij fa. To kenan ka ji can, kada ka fara nan fa, saboda waɗannan ga abin da suke yi, ko ba haka ba ne? Yanzu musulunci akwai sha'air ba, abubuwan da suke nuna wannan fa musulunci, farin musulunci ake yi. Kun shiga masallaci, ga liman, ga ladan, an tada iqama, ga sifika, kuna sallah. Wani irin musulunci ne wanda ya fi wannan za ku yi? Akwai ne? Gaya mun, akwai? Banda sallan nan me za ku yi ne wadda za ku nuna mu musulmi ne fa, wane musulmi ne waɗannan? Akwai abin da ya fi sallan? To kuna cikin sallan nan mutum ya sa muku bom, kuna sallah, ha? Menene za ka sake yi wadda zai gamsu cewa wannan musulmi ne? Akwai ne? Babu. To ka yi sallah an kashe ka, to me za ka yi? Akwai abin da za ka yi ne? Babu. Ai alamar musulunci ne ta kare nan. To shine ma nan ce wala tukfiran ahlas salati wa in asaw fa kulluhum yasi wa dhul arshi yasfahu. Sannan ya ce wala ta'taqid ra'y al khawarij innahu maqalun, magana ce liman yahwahu, ga wanda ya bi shi, yurdi zai halakar da shi, wa yufdihu kuma zai kunyata shi. Malam ya ce wala taku murjiyan la'uban bidinihi, da ya kawo waɗanda sun rinjayar da ɓangaren azaba, sai ya kawo waɗanda sun rinjayar da ɓangaren rahma kuma. Wala taku murjiyan, kada fa ka zama murji'a, la'uban bidinihi, mai wasa da addinin shi. La'uban wannan fa'alun aw mif'alun aw fa'ulu fi kathratin an fa'ilin badilu. La'uban bidinihi, mai yawan wasa da addininsa. Ala kaji, innamal murjiyu, shi dan murji'an nan, biddini yamzahu, yana fa wasa da addini. Wa qul ko wa qul innamal imanu qawlun wa niyyatun wa fi'lun ala qawlin nabiyyi musarrahu wa yanqusu tawran bil ma'asi wa taratan bi ta'atihi yanmi wa fil wazni yarjahu. Wa qul kace innamal imanu, shi imani qawlun, magana ce da baki kenan farko, magana ce wadda za ka yi da bakinka, kenan ta ƙunshi faɗa da baki, wa niyyatun, sannan kudurcewa a zuci, wa fi'lun, da kuma aiki a gabobi, ala qaulin nabiyyi, da maganan ma'aiki sallallahu musarrahu, a bayyane yake. Wa yanqusu tauran, wani lokaci imani zai ragu ya sauka, bil ma'asi, sabida laifuffuka, wa taratan, wani lokaci kuma bi ta'atihi, da biyayyan Allah, yanmi, zai haɓaka, wa fil wazni, akan mizani, yarjahu, zai rinjaya ya zama da nauyi. To murji'an nan, al'irja jingirtawa, arja'u al'amala an musamman imani, su sun cire aiki daga imani, sun ce imani aiki baya cikin imani. Shine yanzu wani zaka ce mashi wane ka ji tsoron Allah, wannan abin kar ka yi mana, zai ce maka kai imani ba cikin zuciya take ba. A'a, wannan fa akidan murji'a ne. Imani akwai a gabobi kuma akwai a cikin zuciya. Amma kai abin da ka ga dama ka ce imani a cikin zuciya, a'a, wannan to kai baka ma sani ba, ka mara wasu baya. To kamar da muka faɗa, su khawarij sun rinjayar da ɓangaren azaba, su murji'a kuma sun rinjayar da ɓangaren abin da yake rahma rahma ɗin. Shine sai al-imam al-Qahtani ya ce ihdar iqab Allah warju thawabahu hatta takuna kaman lahu qalbani. Ihdar iqab Allah, ka ji fa tsoron azaban Allah. Kenan yana maka gargaɗi cewa akwai azaba mai raɗaɗi, ka ji tsoron azaban nan, kar ta yi yawa. Warju thawabahu, kuma ka yi tsammanin samun rahman Allah. Kaga kenan an yi balansin ba?
Hatta takuna kaman lahu qalban, har ka kasance kamar mutumin da yake da zukata biyu. Zuciya ɗayan za mu shiga aljanna, ɗayan kuma kai wutan nan fa sai an shiga. To biyun in sun haɗu za su yi balancing, kamar abin nan ne a tsuntsu, fuffuke nawa? Biyu. Da biyun ne za ta yi abin nan, za ta fire ba, don babu ɗayan za ta iya. To kai ma haka, ka ji tsoron azaban Allah, ka sammaci rahaman Allah, to a nan ka yi balancing. Amma in ka bar ɗayan fa, ko dai ka zama murji'a ko ka zama khawarij. Mun ji wannan maganan ba? To wannan shine magana. To kenan sai mu ce ifrat da tafrit ne aka yi ba? Ɗayan ɓangare sun yi ifrat, ɗayan ɓangare sun yi tafrit. Ko in kana so ka ce kowanne yana da ifrat da tafrit, ƙetare iyaka da rashin kai inda ake so, shine al-ifrat. Afrata yufritu ifratan, abin yayi yawa kenan. Danin ila aidul ufati wa shasi'un ha an kulli niddin fi nada wa daribi kal badri afrata afrata fil uluwi. To afrata wuce inda ake so. Hadha rajulu afrata fil kalami, maganan nan fa ta yi yawa, haka ne ba? Farrata fa, wannan fa bai kai inda ake so ba. Mun ji wannan maganan ba? To abin nan ifrat da tafrit din, kasan wannan maganan wasu tullabul ilm za su yi musu amfani. Afrat abin nan farrata yufarritu tafritan, bai kai inda ake so ba wannan tafrit. Sannan afrata yufritu ifratan, wannan ya wuce iyaka, kamar la darara wala dirara ba. Wannan mastar ne ma ba za mu wuce can ba. Ma mun ji wannan maganan ba? To waɗanda suka gallabar da ayoyin azaba, ifrat suka yi anan ba, aina suka yi tafrit? Gudun duba ayoyin rahama ne suka yi tafrit, ba suka yi inda ake so ba. Wannan wani ne khawarij kenan. In ka je kuma murji'a fa aksuhum su. To mun ji maganan ba? To in baka gane ba sai kai haƙuri fa. Yawwa. To wannan shine abin da malam ya kawo a nan gurin, wadda shi ayoyin da suke magana akan abin nan a imani, a muqaddiman mun yi magana akai ba? A muqaddiman mu mun yi magana akan wannan. Na'am. Wannan baiti na 36 ko? Baiti na gaba, wada anka ara rijali ko? Haka ne ba? Na'am. Malam ya ce wada anka ara ar-rijali wa qawluhum fa qawlu rasulillahi aula wa ashrahu. Wada anka ara ar-rijal, ya ce ka rabu da ra'ayoyin mutane da mazaje, mazaje la mafhuma laha ne. Wada anka ara ar-rijal, ka rabu da ra'ayin mutane, wa qawluhum da maganganunsu. Fa qawlu rasulillahi, maganan manzon Allah sallallahu aula wa ashrah. Aula shi yafi dacewa, shi yafi cancanta ka karɓa, wa ashrah kuma shi yafi haskaka ƙirjin mutum. Anan abin da malam ya kawo shine abin da malamai suke cewa tauhidul ittiba'. Tauhidul ittiba' shine ka kadaita manzon Allah sallallahu gurin yi masa biyayya. Gurin yi masa biyayya. In ka ji maganan manzon Allah sallallahu, to babu wanda zai kawo maganan shi kuma ka ce to fa amma ga abin da aka faɗa. A'a, yanzu da a ce manzon Allah sallallahu a gaban ka ne zaka faɗi haka? In gane wannan ba? In dai ka karanta hadisi ko an karantar da kai hadisi, ka an yi maka bayani kuma abin haka take, shikenan kawai nan gaba ka yi aiki da abin. Amma ka ce amma fa a anguwanmu, amma fa a garinmu, amma fa malamanmu, cikin littattafai malamai suka ce malaman sun fi annabin? In ji wannan maganan ba? To wannan wani in ya ji zai yi wata tunani, zai yi wani tunani ba? To ka ji abin da su manyan malaman suka faɗa. Imam Malik, Imamu Daril Hijra, ya ce kulluna radun mardudun alaihi illa sahibu hadha al-qabr. Imam Malik yana sai kan mimbarin manzon Allah sallallahu a masallaci, ya ce kulluna radun, Dukkanmu muna, in wani yayi abin da yake ba daidai ba, muna raddi, mu ce wa abin da wani ya faɗa ba daidai ba. Wa mardudun alaihi, kuma dukkanmu ana mana raddi. Sai ce illa sahiba hadha alqabri, banda wanda ke cikin wannan kabarin. Sai ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan in ya faɗi magana to ba sauran abin da ya rage, sai kawai ka ɗauka ka yi aiki da ita. Amma wannan maganan bai yi min ba, a gare mu ba aiki da shi, wannan duk bata taso ba. Mun ji wannan maganan ba? Wannan maganan wa ya faɗa? Imam Malik shi ya faɗi wannan maganan. Sannan Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ko ya ce idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, in hadisi ya inganta to ni Imam Shafi'i ita ce fa mazhabina. Sannan wani guri ya ce in magana ta saba wa maganan manzon Allah sallam, to wannan maganan kawai in kun samu wani rami a jikin bango ku cusa maganan magana ta, sai ku tafi da maganan manzon Allah sallam. In ji wannan maganan ba? Sannan kuma ya ce ajma'al muslimuna ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lam yakun lahu an yad'aha liqawli ahadin. Yace musulmi na duniya kaf malamai sun yi tarayya akan in dai manzon Allah sallallahu ya faɗi magana, to ba zai yiwu ka bar wannan maganan ba. In dai sunnan manzon Allah ta tabbata kuma ta bayyana gare ka, ba zai yiwu ka bar wannan sunnan ba. To in ka ji wannan maganan sai ka san cewa in dai ka ji magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kar ka sha wahala. Kar ka sha wahala, kawai ka ɗauki na manzon Allah sallam ka zauna lafiya. Shine in kai kuma a matsayinka na talibul ilm ko, kar ka ce kai maliki ko shafi'i ko hambali ko hanafi, ka rabu da mazhabanci, kawai ka bi inda akwai dalili da hujja. Mun ji wannan magana? Shine kuma in zaka ce wa mutane ku yi riko da alqur'ani da sunna, to ka saya a nan. Kar ka ce ku yi riko da qur'ani, ku yi riko da sunna, ku yi riko da mazhabi, wannan kai ne ka faɗa. Ba inda aka ce ka yi riko da mazhabi, babu. A musulunci akwai mazhab ne? Babu wannan. To in ba to sahabbai mazhabin wa suka bi? Inda akwai mazhabanci da an ce musu muhammadiyuna ba? Akwai mazhabi a nan. Sannan sahabban ma'aiki sallam, Abubakar ne Siddiq da Umar ibn al-Khattab, ga sahabbai da yawa suna da mazahib fa. Menene mazhab? Ba fahimta ba ne ba? Akwai mazhab na Bakri, akwai na Umari, akwai ne? Babu. Amma fahimta da tafiyan da kake yi in ta yi yawa cikin malikiya, sai a ce wannan ba maliki ne, wannan ba laifi ba ne. A ce wannan shafi ne, wannan ba laifi ba ne. Amma kai ka ce gam sai malikiya ko shafiya ko hambaliya, za ka jawo kanka matsala. Shi ne za ka ga wato in dai kai talibul ilm kana karatu ko za ka je ka tarar wani lokaci littafi ne gashi, littafi ne na malikiya ko na shafi'iyya ko hambaliya ko hanafiya. A malikiya misali za ka je ka tarar ko Akhdari ko Ashmawi ko Muktasar na Khalil, malami maliki wadda ike shi maliki ne gam, in zai yi sharh ko wallahi za ka tarar wani duk matsalan da ya zo kanta ya dira kanta, kawai zai nemi hadisi ko da da'ifi ne ya rubuta a gurin. Amma ya ce wannan maganan malam ya faɗa amma ba haka ba ne, ga abin da yake daidai, ba zai yi ba. Akwai da yawa suke yi kuma wannan abin bai dace ba. Gane wannan? Saboda haka in kai talibul ilm ne kanka ya waye, in ka buɗe littafi kana karanta ko maganan nan hujjan nan tana da ƙarfi ne, sai ka ɗauka. Ba ta da ƙarfi, shikenan kawai ka ajiye ta, sai ka je ka nemi abin da yake da ƙarfin. Mun ji wannan maganan ba? Shi yasa wani in kana karantar da su Akhdari ko Izziya, ka karanta wani guri ka ce amma wannan maganan hujjan ba ƙarfi, ga abin da yake, sai wani yana kallon ka haka. Saboda shi dai kam abin da aka rubuta shi ne kwakwalwan shi, abin da aka gaya mishi kenan, wannan ita ce abin da aka rubuta ɗin nan, ita ce addinin, ita ce ilimin. A'a, ba haka ba ne. In dai kana jin haka to har yanzu akwai sauran tafiya, ba ma saura ba, akwai tafiya da yawa a gabanka. In ji wannan maganan ba? Saboda haka dole ne a matsayin ka na talibul ilm ka nemi ulumul ala, sannan ka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisi da shi ne zaka fahimci addinin da kanta ma. Saboda ai Shi hadisi fassara ne na Qur'ani ai. Ahlun nabi, ahlul hadithi humu ahlun nabiyyi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Malaman hadisi su ne jama'ar tawagan manzon Allah sallallahu, ko da ba su yi abota da shi ba, ai sun yi abota da maganganun shi, ko ba haka ba? Saboda haka gashi nan littattafan hadisi ɗayawa. Farko za su je maka su Bukhari da Muslim da Abu Dawud. Shine yanzu ka karanta arba wani hadis, ku je Umda in kun yi, ku je Bulughul Maram kun yi, ku yi Riyadus Salihin. In ba ku a sofa kun ce Riyadus Salihin din littafi ne ba na fiqh ba, shikenan kawai ku aje ta, ku dira kan Bukhari. Bukhari ma yanzu masu abin nan ƙwaƙwalwa waɗanda sun abin nan sun san tafiyan zamanin me suke yi, ba akwai Sahihul Bukhari mulakhas ne wadda babu takrar a cikinta, mukarrar din duk an cire. In ka gan shi ma gashi nan ƙarami ne, mujalladi ɗaya. Shikenan sai malamin ya saka muku ku karanta, kun gama Bukhari. Muslim ma akwai, ku yi, shikenan ku gama shidan nan. In kayi Bukhari, kayi Muslim, fudun nan kamar kayi su, saboda haddasa na kaji, ka san yadda ake yi. Da haka ne ake yin karatun a gaba. Amma ku kullum sai arba wani hadis da Bulughul Maram, ko ba haka ba ne? Ba zai yiwu ba ne. Ba zai yi mutane su yi karatu yadda ya kamata kuma su zauna haka ba. Ga misali, yanzu kai in ka yi digiri ka gama, ka yi masters ka gama, da kafin ka yi digirin da bayan da ka yi masters din, kana so ka zauna haka ka ci gaba rayuwanka haka? Kana so? Ba kama yadda ba aiko? To addinin kuma mai laifin shi? Kai ne kullum kana zuwa karatu kuma kullum kana gurinka na da ba canji, kenan ba yin karatun yadda ya kamata in dai haka ne. In ji wannan maganan ba? To saboda haka karatun kuma a cikin karatun ka samu malami wadda zai karantar da kai ulumul ala, musamman su usul, saboda ka fahimci addinin da kyau. Saboda ba zai yi mutum ya fahimci fiqhu ba sai ya fahimci usul. Ba zai yi ka fahimci usul ba sai ka samu su nahau da balaga da sarf da sauransu. Mun gane wannan ba? Uwa uba a cikin su ma nahau din. Mun ji wannan maganan ba? Saboda haka ka dai samu malami, wani malaminka a lungu bayan abin nan tafiya, abin nan tafiye-tafiye da kake yi ga masallatai wadda kana so ka ji karatuttuka. Mun ji wannan maganan ba? Dole ne a sai a yi bayanai asibito ɗalibai su san cewa akwai wa'azi, akwai karatu. Wani bai sani ba. Wani yanzu a Maiduguri za ka same shi shekaran shi 15 yana bin masallatai da jaka, ga littattafai sun ɗinma sun ɗima a cikin abin nan, a cikin jaka. Ko ba haka ba? Ba ku taba gani ba ne? Mutum ne gashi nan, in ka gan shi kai ka ga malami. Shi ma to wannan shine abin da ya gani. Bin masallatai kake, wazi ake yi a nan, ana Bulughul Maram a can, ana yin Umdatul Ahkam a nan, ana Akhdari. Shekaran ka 10 kana bin karatun, amma kuma baka ma ɗauki hanyar ka zama malami ba. Wannan ba sharri ba ne ba? Ko ba haka ba? Saboda haka dole a matsayin ka na talib ka san ka bambanta tsakanin abu biyu ɗin nan. In ba haka ba, wallahi kai kana ganin kanka malami ne, sai wani ya gina makaranta ko islamiyya ya ce kai ne babba, gashi ana ganka malami a unguwa. In an zo an baka sai ga ashe ba abin da ka iya. To abin da baka iya ba za ka iya yi? A baka islamiyya, kwakwalwanka za ta ce yaran nan a sa musu na su karanta, a yi musu sarf. To kai ka iya ne? Kai ka iya, kai ma baka iya ba. Faqidu shay'i la yu'tihi. Saboda haka yan uwanmu matasa, ku yi karatu, ka nemi ilimi a inda ya kamata. Malam ya ce wala taku min qaumin talahhaw bidinihim fatat'ana fi ahli alhadith wa taqdahu. Wala taku, kada ka kasance, min qaumin, daga cikin mutanen da talahhaw bidinihim, masu wasa da addinin su, fatat'ana fi ahli alhadith, in ka yaka to fa zaka kushe malaman hadisi, wa taqdahu, kuma zaka aibanta su, ka ce waɗannan mutanen suna da tsaurin ra'ayi. Wani ma zai ce kai wato shi in fiqhu ne zalla yayi, in kai karatun hadisi yayi wata magana ka ce wannan magana ba hujja akai, sai ce ka je kai karatun yan abin nan ba, wato masu me za ake cewa jayayya, haka suke cewa karatun masu jayayya. Hadisin fa kenan, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, kai ne da dama Kenan kana kan kuskure, baka son gaskiya. Mutum ya karanta hadisi ya zo ya ce maka wannan maganan ba hujja tare da wannan maganan, ga inda akwai hujja. Sai ka ce kai ka karanta, ka je ka karanta wani abu, ka zo kana ja da mutane ba. A'a, karatunka daidai kai ɗin ba ta kai inda ya kamata ba. Kun gane wannan? Shine ba in kana fiqhu dole kana auna ta da hadisi. Dole. Ba zai yi ba ka buɗe fiqhu kana karanta yanzu Akhdari ko Ashmawi, kana ta karanta maganan malamin ka fassara ka yi bayani, shikenan ku tafi. Ba kawo maganganun malamai, babu tarjihi. Wani guri malamin zai yi magana usuliyan akwai wata ka'ida da ya kamata ka kawo ka yi bayani. To ya za ka kawo tun da kai ba kai ba za ka yi ne? Ko ba haka ba ne? To saboda haka gashi nan malam ya ce kada ka zama masu wasa cikin waɗanda suke wasa da addininsu. In dai ka zama haka za ka kushe malaman hadisi kuma ka aibanta suka ce waɗannan suna da tsaurin ra'ayi kamar yadda wasu suke yi yanzu. Mun ji wannan maganan ba? Malam ya ce da ya gama wannan sai ya ce idza ma'taqadta ad-dahra ya sahi hadhihi fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. Idza ma'taqadta, muddin ka kudurce abubuwan da muka karanta, ad-dahra ai fi zamanika, wannan dahra zarfu zaman ne, ad-dahra a cikin zamaninka, ya sahi, wannan asali ya sahibi ne, muna da murhaba, ya sahi ya kai abokina, hadhihi abubuwan da na karantar da kai ɗin nan, fa anta to kai kam ala khairin akan alkhairi ne, tabitu wa tusbihu, tabitu zaka kwanta kai bacci, wa tusbihu kuma zaka farka ne akan alkhairi ya ce. To mun ji wannan maganan ba? To wannan shine ƙarshen wannan littafin. Dama baiti nawa? Baiti 40 ne ba? A wasu gurare kuma ba su kai 40 din ba. To Allah abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa majalis da muka yi gurin karatun wannan littafin mu gansu akan mizanin hasanat din mu. To insha Allah ta'ala abin nan sati mai zuwa littafin da za mu karanta sira ne za mu yi. Sira kuma akwai Khulasatu Nurul Yaqin, akwai Urjuza Mi'iyya, akwai da yawa ba. To akwai Alfiya na Iraqi. Saboda kaji Alfiya karkace baitu dubu yaushe zai kare. A'a, siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baitu dubu to ba wani abu ai. In dai za a ɗauka abu, in kana ɗaukawa zai kare ko? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko baitin ya zama abin nan 5,000 ma ko 10,000 ma ba abin da zai yi ai. Littafin na Alfiya na abin nan na Iraqi baiti 1,000 ne 900 da wani abu ina ga, ko kuma dubu da wani abu, ita ce za mu yi. Amma sati mai zuwan za mu iya ƙoƙarinmu mu ga abin nan mu samu wani muƙaddima gabatarwa ko da kaɗan ne. In mun iya gama binciken na muƙaddiman sati mai zuwa za mu zo mu yi. In kuma ba mu karasar da muƙaddiman ba, za mu sanar da jama'a cewa sati na gaban nan ba za mu yi karatu ba sai sati abin nan na saman shi. Wannan labari na bayar fa, karkace an ce sati mai zuwa babu karatu. In ji wannan maganan ba? To wannan shine abin da za mu yi insha Allah. To kuma shi na gaban ma Allah ya mana jagora, Allah madaukin sarki ya sauƙaƙa mana. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.